Sallallahu alaihi wasallam al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir muna ɗauka. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada ku raunana wajen neman maƙiyanku, kada rauni ya same ku akan sha'anin jihadi, akan sha'anin yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah. Don an je wani yaƙi an sami wato karaya, an sami shahidai da yawa, an samu ciwuka da yawa, to wannan kada ya sa ku yi rauni, kada ya sa ku ja da baya, kada ya sa gwiwar ku ta yi sanyi. Me yasa Allah ta'ala ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu. Idan kun kasance kuna jin raɗaɗi saboda ciwukan da aka yi muku ko ƴan uwanku da aka kakkashe, to fa su ma kafiran suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke jin raɗaɗi. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu. Irin abin da yake samun ku na raɗaɗi su ma fa yana samun su. Wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Bambancin ku da su kuma, ku kuna kwaɗayin rahama daga Allah abin da su ba sa kwaɗayi. Ku idan kun ji raunin, in kun ji raɗaɗin, kuna neman lada, kuna neman dacewa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da su kuma wannan sun fidda rai, su ba su neman wannan. Idan aka kashe su wuta, ku kuma in aka kashe ku shahada. Saboda haka shuhada'u suna aljanna. Da haka to kada ku yi rauni, domin su suna fitowa ma a kashe su a banza, ba abin da za su samu a gurin Allah, balle ku da za ku samu matsayi, ku samu ɗaukaka. Don haka dan an samu raɗaɗi a fagen daga, kada wannan ya sa muku rauni. Wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba masani da abin da zai zamo gyara ga halittarsa, hakiman gwani cikin kafa shari'arsa da tsarinsa. Imamul Qurtubi ya ce wannan aya ta sauka a cikin sha'anin yaƙin Uhud ne, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a fito a bi mushrikai. A lokacin musulmi kuma sun ji ciwo, kuma manzo Allah ya umarni sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai je Uhud ba, wato shi ake cewa gazwatu Hamra'il Asad kenan. Bayan an yaƙin Uhudu, an shahidantar da sahabbai 70, ciki har da Sayyidina Hamza, Asadullahi wa asadu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kansa ya ce wato ba za a ƙare min musiba irin wannan musibar ba har abada. Haka manzo Allah ya tsaya a kansa lokacin da aka yi masa abin da aka yi masa.
To bayan da an yi wannan, an sani Ubayyu munafiki, Ubayyu dan Salul ya janye wata rindina wanda za a tafi da su Uhudu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda bai je Uhudu ba kada ya biyo shi wannan yaƙin. Ya ce ko an ji wa mutum ciwo ko ba zai iya hawa doki ba, in dai ya je Uhudu a ɗoro masa shi akan abin hawa a fito a bi kafirai. To wannan kam ya tsorata kafirai, yaƙin da ba a yi shi ba kenan, saboda sun tsorata sun razana. Wani irin yaƙi ne wannan za a yi ana cewa mutumin da ko hawa doki ba zai iya ba an ce ya hau a taho? Saboda haka Abu Sufyana ya tsorata ya razana, ya sa a samu wani mutum da zai zo ya tsorata wai sahabbai, a ce an saba alkawari. Bai ai Abu Sufyana yana nan ya tara rundunar da laƙi bala lakum biha, ba za ku iya da ita ba, ina ba ku shawara kar ku je yaƙin nan, kaza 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 kaza. Da duk da ya gama kurin ya gama ziga rundunar sa Abu Sufyana, sahabbai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka muke so a yi dama. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum wa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai fa aka fita yaƙi, Abu Sufyana bai zo ba, ya ƙi zuwa. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah. Shi yasa hasbunallahu akwai sirri na dafa'i, akwai sirri na jalabi a cikin ta. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah. Suka juyo da ni'ima daga Allah da falala, wani mummunan abu bai same su ba, kuma gashi sun samu yadda Allah. Kaga lam yamsasuhum su'un dafa'i kenan, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin kuma jalabi kenan. Saboda haka hasbunallahu tana ɗauke da dafa'i, tana ɗauke da jalabi. Shi yasa kake gani ake karanta su a zawaya 450 ɗin nan kullum. Shi kuma adadin 450 na adadin ta ne na hisabi. In ka buge ta a hisabi hasbunallahu ne za ta baka 450. To kada musulmi ya gaza yin 450 kullum in kana so ka zauna lafiya a wannan duniyar. Saboda haka Allah ta'ala ya ce kakku raunana dan abin da ya same ku a yaƙin Uhudu ya same ku, kada rauni ya same ku. In kuna jin raɗaɗi, su ma suna jin raɗaɗi. Ku kuwa kuna ƙauna daga Allah abin da su ba sa ƙauna. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne da maslahar halittarsa, gwani ne cikin kafa shari'arsa da tsarinsa. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna anzalna ilaykal kitaba ya Rasulullah alayka salatu wassalam, haƙiƙa mu ne muka saukan maka da alƙur'ani litahkuma bainan nasi, dan kai hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya haska maka, da abin da Allah ya gwada maka tabaraka wa ta'ala, da abin da Allah ya sanar da kai yayi wahayinsa zuwa gare ka. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zamo mai kariya, kada ka zamo wato mai taimako ko mai yin ɗauki ga kha'inai, wato Umatu ɗan Abairaka kenan da jama'arsa.
Wastaghfirillah, ka ce astaghfirullah, ka nemi gafara Allah. Inna Allah kana gafurar rahima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, mai gafara ne ga bayinsa, rahiman, mai jin kai gare su, mai gafara ne ga wanda ya nemi gafara. Wala tujadil anil ladhina yahtanuna anfusahum. Kada ka yi husuma, kada ka ba da kariya ga waɗannan da suke ha'intar kansu da saɓe-saɓe. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan azima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son wanda duk ya kasance wanda yake mai isa mutuƙa a cikin ha'inci, wanda yake mai kutsa cikin saɓe-saɓe da zunubai. Yastakuna min Allah, idan za su yi zunubin nan suna katanguwa ga barin mutane, suna suturta barin mutane. Wala yastakuna min Allah, amma kuma kowa ka ɓoye ba ka ɓoye wa Allah ba tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ma'ahum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana tare da su, ya san, yana sane da su, yana sane da halayensu. Idh yubayyituna ma la yarda min alqawli. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana jin abin da suke tsarawa a ɓoye, suke ɓoye shi a sirri na wajen jifan kubutacce gabarin aibi, su jefa masa aibi, da kuma shaidar zir, da kuma ƙarya, rantsuwa ta ƙarya. Ubangiji duk yana sane da wannan. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhida. Ubangiji tabaraka wa ta'ala makewayi ne da abin da suke aikatawa. Wani abu baya kubuce masa daga abin da suke aikatawa da abin da suke a sirri, ba wani abu da ya kubuce wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan ayoyi dukkaninsu sun sauka ne akan wata ƙadiyya ƙwaya ɗaya wadda ta faru, wadda take nuna matsayi da girma da daraja irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Qurtubi da kansa ya ce fi hadhihi al-ayati, ita inna anzalna ilaykal kitaba kenan, ya ce a cikin wannan aya akwai tashrifun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wa takrimun wa ta'zimun wa tafwidun ilaihi wa taqwimun aidan alal jadati fil hukmi. Wato akwai ɗaukaka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ban girma gare shi da kuma shega lamari zuwa gare shi. Littahkuma bainan nasi bima arakallah. Eh, mun sau an wato an miƙa, mun miƙa maka lamari, ga littafi nan mun saukan maka, abin da muka haska maka kawai kaga ya dace kai ayi. To kaga kamar an jingina lamari zuwa gare shi, tafwid kenan. Sannan kuma aka yi evaluating ɗin hukuncinsa, taqawim kenan, wato hukuncinsa daidai ne, ba wani matsala. To wannan haka al'adar Alƙur'ani take. Wani abu ne zai faru, wato kaman za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da malamai suke cewa rarabka. To amma Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye ba zai tafi direct ya ce ya aka yi aka yi kaza, ai da an san kaza aka yi ba. A'a, sai Allah ya fara jero wasu ban girma da wasu matsayai da wasu darajoji, ya fara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shimfiɗa da su. To sannan kuma sai a ce kamar da yadda aka saba, kaga alam na shara ɗin nan wasu umarni ne za a ba manzo Allah guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Wai wannan umarnin za a bashi guda biyu, ba za a ce to yaro in ka idar da sallah ka zauna ka kafa a gurin ka ci gaba da zikirai, ka kwaɗayin rahama da alhairan Ubangijinka. Abinda za a gaya Annabi kenan, sai aka fara shimfiɗa. Ai mu ne muka yi maka kaza, ko mu ne muka yi maka kaza, muka yi maka kaza, muka yi maka kaza, duk sai da to in an yi sallah a dinga zama ai kaza, sannan kuma a dinga kaza. An fahimta? Alam nashara laka sadrak wa wada'ana anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'ana laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Sai aka ce to fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Umarni fa za a bayar, amma sai da aka fara yoshin fuda. Ai mu da muka yi maka haka kuma mun nemi wannan abubuwan guda biyu ai ko subhanallahi. To da haka nan ma wata qadiya ce ta faru, wato qadiyan da ta faru sai Allah yake so ya bayyana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka fara masa shimfiɗa da wannan. Da haka Al-Qurtubi ya faɗa ya ce Wannan al'amari girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya me ya faru? Wato akwai ‘'ya'yan wani mutum da ake ce masa Ubairaka. Yana da ‘'ya'ya guda uku, akwai Bishiru, akwai Bashiru, akwai Mubashiru. Waɗannan ‘'ya'yan ammunsu ne, ɗan ƙanin babansu ne ko ɗan wan babansu ne. Da haka to abin da ya faru, sai suka je akwai wani gurin ajiya ko wata mashaya ta Rifa'atu bin Zaid. Sai suka je suka huda da daddare, sai suka sato silke na yaƙi da kuma abinci. Saboda haka sai asiri ya tonu. Da asiri ya tonu, wani ƙaunin aka ce a'a, ba duka ne suka yi satan ba, ƙwaya ɗaya ne a cikinsu, shi Bashiru shi kaɗai ne ya yi satan. Ya dinga tsiya wancan Asairu ɗan ammunsu ɗin wanda shi sai shi ma gashi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai shi kuma ya zo zai wa ‘'yan uwansa lauya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya ce, ya Rasulallah alaihi salatu wassalam, yanzu wannan mutumin, wato Qatadatu bin Nu'man kenan, ya zo ya nufi ahalin gida, mutanen kirki, mutanen addini, masu addini, ya zo ya ɗora musu ƙazafin sata, mutanen da mu ba mu san komai a kansu. Sai ya zama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ɗin nan su suka yi sata. To Allah ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi har wala tujadil anil ladina yaktanuna anfusahum wa man yaksib ithman fa inna ma ayan wa man yaksib kadi'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an. To su da suka tashi aka ce to sun kun ce ba Bashiru ne ya sata ba, to waye? Kawai suka faɗo wasu Yahudawa guda biyu, suka ce su ne da Labid bin Sahal da Zaid bin Samin, suka ce su ne suka sace, suka ɗora musu satar, suka ce su ne suka yi satar. Shikenan wani ƙauna aka ce kuma a suka ce wani mutum ne wanda yake balansari. To da wayannan ayoyi suka sauka, aka uwansu Bashiru yayi sata a baɗu umata. To sai a baɗu umata ya gudu ya koma Makka, ya yi ridda, ya fita daga musulunci, ya sauka wajen wata mata da ake ce, ya zambaci ita wannan mata da ta bawa shi wannan gudajjen ɓarawo, ta bashi masauki, sai ya mata zambo, ya ce wa qad anzalatu bintu sa'adin wa asbahat yunazi'uha jildastiha wa tunazi'u zanantum bi an yakhfa allazi qad sana'tumu wa fina nabiyyun indahu alwahyu wadi'u. Yace shikenan, yar Sa'adu ta sauƙi ɓarawo a gidanta, yana jayayya da ita gurin zama, ta zauna a guri ta tashi ta bashi shi ma ya zauna. Yace kuna zaton abin da kuka aikata zai ɓuya ne? A cikinmu akwai annabi da ake saukan masa da wahayi sallallahu alaihi wasallam, kuna zaton za ku yi abu ya ɓuya? Shi yasa fa in aka yi abu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sahabbai suka aikata wani abu a addini a lokacinsa har yau fati ba a saukar da hani ba, to wannan abun ya halatta. An fahimta? Ko a ɓoye kake a baya Allah yana gani. To in ba daidai ba ne zai sauko da shi. Yasa zaka ji sahabbai suna cewa mun kasance muna yin abu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wahayi yana sauka kuma ba a hana mu ba. To wannan hukuncin marfu'i ne. Eh, dan in ba daidai ba ne za a zo a ce wane da wane sun yi kaza kaza kaza, a daina ko? Ga qadiyya uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum ko? To ko a ɓoye kake abu a wannan lokacin wahayi yana sauka, in abun ba daidai ba ne za a zo a ce ai suna yin kaza, ana yin kaza, a daina. Ba sai kuma an kama suna ba, Qur'ani ba ya kama suna. Yawwa, ya dai kawai a saka ya ce masu yin kaza da kaza ɗin nan da kaza da kaza, to kaga kai ka san da kai yaki. To da haka da wannan kasida ta je wa wannan mata, sai ta ce to ni baka kawo komai ba sai kasida Hassanu da ya yi mun zambo a ciki. Da haka ta ɗauki kayansa ta yi watsi da su a waje, ta ce ya fice bin mata.
Gida ta kore shi. Saboda haka sai ya koma Khaibara, garin Yahudawa, ya je ya ridda, wal iyazu billah. To mai hali baya fasa halinsa. Ran nan zai je ya fasa wani gida, ya tsallaka dan ya je ya sata, kuma kawai katangar ta faɗo da shi gaba ɗaya, ya mutu yana murtaddi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka Imamu Tirmidhi ya ambaci wannan hadisi da mafi yawan lafuzzansa. Sannan kuma Laisu ya ambace shi, Laisu bin Sa'ab da wannan yayi nuni cewa Labidu shi musulmi ne. Kuma an ce dama shi wannan Abadu Umata sai yayi waƙa, yana musulmin fa, sai yayi waƙa ya zazzage sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yayi sai ya zo ya ce wani kafiri ne yayi ta wane a cikin mawaƙan kafirai, sai ya danganta masa kasida da ce ai shine yayi, bari ku ji waƙar da ya zage ku nan ku shine yayi kasida ya zagi sahabbai. So da haka da an har ta kai ana gano shi a ce wannan ƙarya kake, ba a ji ta a bakin kowa ba sai a bakin ka, da haka kai shine yake cewa aw kullama qala rijalu qasidatan nuhilat wa qalu ibn al-ubayraqi qalaha. Wai duk sanda aka yi waƙa sai su zo su ce mun ni ne na yi, nan kwa shine din yayi. Saboda haka to wannan abu na ɗaya kenan. To Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai hukunci, mun saukan maka da hukunci, mun saukan maka da Alkur'ani don kai hukunci da abin da Allah ya gwada maka, ma'ana akan ka'idodi na shari'a, ko da wahayi ko da nassi, ko kuma da duba wanda yake mai gudanawa a sunnonin wahayi. Wannan kuma asali ne a cikin iyasi, ɗaya daga cikin masadir shari'ati guda huɗu kenan: alkitabu was sunna, al-ijma'u da al-qiyas. To wannan ɗaya ne daga cikin asalola na qiyas. Kuma wannan yana nuni cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hangi abu, to wannan abin daidai ne. Yawwa, eh, asaba kawai. Yawwa, ina ganin kaza da kaza, to daidai ne. Sallallahu alaihi wasallam da bima araka Allah, to dan Allah ne ya gwada mai ko li'anna Allah ta'ala arahu zalika, Allah ne ya gwada masa hakan, Allah kuma baya kuskure. Yawwa, dan haka wa qad damina Allah ta'ala li anbiya'ihi al-isma, kuma Allah ya lamun cewa annabawansa isma, kariya, ba sa yin abin da yake na sabo. Amma Al-Qurtubi ya ce mu kuma ɗayan mu in ya ga abu da yake zato, to babu yanke cikin abin da ya gani. An fahimta? Yawwa, lahu ismatun wal gairu yuqdu taratan. Yawwa, menene yusibu ma ladaihi yaqinu. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake da kariya, amma wanda ba shi ba kam wani lokaci akan samu yayi kuskure. Yawwa, wani lokacin kuma ya dace, ba shi da tabbas a cikin al'amarinsa. Saboda haka duban wani a cikin mas'ala zato ne, duban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqini ne. An fahimta? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake nuna masa. Yawwa, bima araka Allah, da haka a cikin zancen akwai idmari kuma, ko bima araka khasima. A cikin wannan akwai hujja ta cewar niyaba ga maƙaryaci ko wanda ake tuhuma a husuma bai halatta ba shari'a. An fahimta? Yawwa, kaga lauyoyi kenan. Ya to ai shine ka zo ya ce, ka ce ya aka yi, ce ga ce ni ne, to wannan bai halatta ka je ka kuma kare shi ba. An fahimta? Illa iyaka sai idan sassauci za a nema masa, ma'ana akwai ƙofar sassaucin, akwai bayanan da kake ganin in an yi za a nema masa sassauci. An fahimta? To wannan a iya yi. Amma ya fito ya amsa ya ce ya yi, ka fito ka tsaya ka bashi kariya ka ce bai yi ba, wannan aya ta nuna wala ta kullil kha'inina khasima, ko Allah Tabaraka wa ta'ala na ha an addi ahla tuhami wad difa'i anhum bima wato gabarin ƙarfafar waɗanda ake tuhuma, waɗanda ake yin wato kari, wanda ake tuhuma, ya hana ka ƙarfafe su, ya hana ka ba su kariya, ka zo ka ba da hujja ka kare su a gaban shari'a. Ina fata an fahimta. Yawwa, saboda haka fala yajuzu li ahadin an yukhasima an ahadin illa ba'da an ya'lama annahu muhiqqun.
Bai halatta ga lauya ba ya je ya ba da kariya ya kare wani sai in ya san gaskiya yake. An fahimta? Kaga lauyoyi su ji tsoron Allah. Yawwa, su ji tsoron Allah. Kaga karɓi kuɗi ka je ka kare wanda bai da gaskiya, ka sa a ƙwaci haƙƙi na mai gaskiya a ba mara gaskiya. An fahimta? To da kai da shi duk wuta za ku shiga. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka a baka ɗan wani tamani na duniya da bai ta kara ya karya ba. Malamai suka ce bai halatta ba idan wani munafunci na wasu mutane ya bayyana, ko bai halatta musulmi su je su ba da kariya su kare su ba, domin hakan ya afku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ɗinnan su Bishir su abu a kansu Allah ya saukar da wala takullil kha'inina khasima wala tujadil alladhina yahtanuna anfusahum. Wal khitabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal muradu minhu alladhina kanu yaf'aluna min al muslimina dunahu sallallahu alaihi wasallam. Ya ba maganar dai ana yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin nufi waɗanda suke aikatawa daga musulmi ba shi ba. An fahimta? Yawwa, saboda Allah ya yi bayani, ai ya ce ha antum haula ijazaltum anhum fil hayatid dunya ko wa man yujadil la anhum yawmal qiyamati. Wannan aya ta nuna ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ba. Yawwa, dan haka wastaghfirillah, wasu sun tafi likulli jawadin kabuwa. Yawwa, nobody above mistake, ba wani wanda yake saman kuskure. Wasu sun tafi cewa wai wannan, wai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmatu ya ba da kariya wa waɗannan ababen zargin ɓarayin, wai wannan himmatuwar da ya ita ce Allah ya ce wai ya nemi gafara daga wannan himmatuwar. An fahimta? Har Imamu Sabuni, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma a cikin tafsirinsa ya zaɓi wannan tafsirin. Amma dai wannan akwai na farko Imamu Ɗabari shi ma haka ya tafi, Shekul Mufassirina. An fahimta? Eh, wa istaghfirillah min dhanbika fi kisamika lil ka'inina fa amarahu bil istighfari lima hamma lamma hamma bid dafi anhum wa qadi yadil Yahudi. To wai da ya nufi zai ba su kariya, zai yanke hannun ba Yahude, sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi disturb su dan ban mu yi karatu. Wa hadha mazhabu man jawwaza as-sagha'ira 'ala al-anbiya'i. Sai wannan matafiyar wanda suka halatta wa wai annabawa yin ƙananan zunubai ne, salawatullahi alaihim. Eh, wato rahama Allah ta tabbata gare su. To amma Ibnu Adiya ya ce wa hadha laysa bi zambi. Ce wannan ai ba zunubi ba ne. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna ma dafa ala zahiri. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi difa'i ne kan abin da ya bayyana gare shi. Wa huwa ya'taqidu bara'atahu. A zahirin abin da ya fito, a zahirin abin da ya bayyana, su ne suka fi hujja. Kuma ya faɗa a hadisi, mutum biyu su kusuma a gurina, ɗaya ya zama ya fi iya magana, ya fi iya bayyana hujjarsa da ɗayan, hukunci gare shi a fusa kwatankwacin abin da na ji, in ɗau haƙƙin ɗan uwansa in bashi. To ya sani idan haka ta faru, na ɗau haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to ya sani wutar jahannama na gutsuro na bashi. An fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. So da haka kuma dama shi da zahiri aka ce ya aiki yayi. Yanzu duk azatanka ƙagen da aka yi wa Nana Aisha bai san ƙage ba ne? Ai ya sani. An fahimta? To menene hikima ta yin amfani da zahiri? In ana amfani da baɗinin, kowa ba zai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A to ka je kayo sako, ka to kuma an ce a wane kuma kayi kaza kayi kaza, in kai gobe ba za ka zo ba. Ko ba haka ba? Sai kayo ya gani ya sani, amma ya zo ya maka mu'amala ta mutuntaka. An fahimta?
Sai ya maka mu'amala ta mutuntaka, dan idan aka yi mu'amala waccan, ai kuma ba wanda zai iya mu'amala, kuma ba za a zo a yi wannan mu'amala ba.
Na'am.
Amma sai a basar da sahabbai wani lokacin, sai a yi wani abu wanda zai tafiyar da hankali, su ji cewan su samu nutsuwa, su iya mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har su zo su yi magana da shi, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su faɗi maganganu. Wani lokacin kuma a kuma yi musu mala'iku kuma in aka tashi sai a yi musu wannan. Don haka dan a dinga tafiyan musu, a shigar da sunan, a shigar da sunan. In aka ko da aka zo sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu a sallar azhar ko la'asar, ihda salatayil ashi, da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kaji sun ce uffan? Ai ba su ce ba. An fahimta? Fa haba an yukallimahu. Ce akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, amma sai suka ji shayi, suka yi shayin su yi masa magana. An fahimta? Saboda sun san matsayinsa alaihi salatu wassalam. Yawwa, sun san wannan abun ba zai yiwu ba a ce an abu kai wani abu ne ake so a koya. Da haka to, amma su kuma su Zule Daini da ake musu mu'amala daidai matsayinsu, to su kuma su amfaninsu kenan a irin nan. Da haka ya mutu ya ce, ya Rasulullahi, sallar nan da ko dai an rage sallah ne ko manta aka yi? Sai manzo Allah ya ce ɗaya cikin abin da ka faɗa bai faru ba. To ba abin da ya faru. Ita ce magana ta gari. Ba abin da ya faru, ba a rage ba kuma ban manta ba. Haka manzo Allah ya faɗa. To amma sai ya ce a lalle ɗaya ya faru. To sai aka bar shi a haka aka tafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Zulyadaini ya faɗa gari, sannan sahabbai wasu suka iya ɗaga kai. Sai aka cika sallah. To irin haka, irin abin da ya faru a kilili na dabino, da ya ce wai me ake, aka ai dabino ne ake masa wannan kililin, aka yi yana ƙara yawa, yana ƙara kyau, yana yin kaza da kaza. Ya ce in ba ku yi wa ma zai yi kyau. Suka ce to sahabbai duk aka iya a Madina aka ƙi yin kililin. Saboda haka a shekarar nan sai dabino ya yi ƙaranci, ko ya ƙaranci ko kuma ya zama ba yanda aka saba. Sai manzo Allah sai ke tambaye, ya aka yi ne, me ya faru bana dabino haka ake? Ai kilili ne ba ya Rasulullahi. Sai ya ce to ku ne kuka san sha'anin duniya, ku ci gaba da yi. To da sun ce Allah ne bai yi ba, to wallahi da wallahi ko ba a kililin ba sai yayi. An fahimta? Da ya ce me ya faru ne, sai ya Rasulullah, Allah ne bai yi ba dai. To shikenan. Amma da suka ce ai dama, to abun ya musu tasiri, shi kuma Allah yana nan inda ba ya zace shi, ana inda zanna abdi bi, to sai ya bar su iya matsayin su. To in baka san matsayin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, baka yi su a shafa da shauran littattafai ba, to in ka ɗau hadisi sai ka halaka. Ka ɗau hadisi kana ga karanta, kana ganin mu'amaloli na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka dinga hauka, sai ka zama dabba,
Wallahi.
sai ka zama gwanda alade da kai in kana wata magana. Wai wani yana dufa'i akan gaibu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Wai ya aka yi wai Nana Aisha wai aka yi mata kage ya kasa ganowa? An fahimta? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riguna ne da shi. Tasattara fil albasi fal kaunu kulluhu mazahiru albasin li hadha al mukhassas. Inji Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya karu a cikin riguna ne. Riguna ne, wato sai ka san rigunan nan yanda yake, sannan zaka iya gane wannan maganar da manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam a wani muƙami yayi wannan maganar, a wani muƙami yayi. An fahimta? In yana kan muƙami na Abdullahi, to ai zaka ji maganganun da ake yi ai sun wuce yadda sun wuce hankali ya ɗauka. In yana muƙaminsa na Abdullahi, saboda ba wani abu sama da daga Abdullahi, yawwa, bawan Allah, gashi ga halara. Da to in yana nan alaihi salatu wassalam, to fa ba wata magana, zaka ji maganganun da yake na muƙaminsa da matsayinsa da abin da Allah ya masa, to ya ka kiɗimi. An fahimta? To haka kuma in aka datin da nabiyullahi ne, rasulullahi ne, Kuma ita ne risalar nan da nubuwa, in ba a yi wannan mu'amala ba, ba za a fahimce ta ba, ba za a karɓe ta ba. To sai ka ga yana maganganu kuma daidai da yadda muhukunta da hankali na bayi zai ɗauka. An fahimta? Saboda haka wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mu'amala da zahiri, amma satar da aka yi bata ɓuyan masa ba. Ai ba abin da bai sani ba. Shi manzo Allah ba abin da bai sani ba. Ya ce ba abin da ba a nuna da ba abin da da ba a gwada min shi ba face an gwada min shi. Ya ce ha wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. Komai sai da ya faɗa. Ya san kowa, ya san komai, alayhi salatu wassalam. To mukamai ne da ahwalu da aka dai ga sunan. So in kana son ka san wannan, sai gurin bayin Allah, sai gurin sufaye wanda suka narke cikin salati na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka narke cikin salati manzo Allah sallallahu alaihi, musamman a wannan zamani da aka buɗe gonan ma'arifa, abubuwa suka yi sauƙi. Ka buɗe salatin manzo Allah kana hidima, zaka ga ana ta da duk bayin Allah na baya sun tafi a halar Allah ne, halaran soyayya, halaran Allah. Zaka ji duk baitocinsu sun kare ne a cikin sha'anin Allah, kuma tazaransu da halaran Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji suna cewa ga wata halara can a gaban mu, kamar yadda su Abu Yazid suna faɗa, ga wata halara can a gaban mu, in muka kusance ta da ɗani ɗaya za mu zama babu kaza kaza. Haƙiƙa Muhammadiyya ce. Amma da sirrin ya bayyana kuma shikenan aka buɗe haƙiƙa Muhammadiyya. Yau ake wannan maganganun ma na tarafil albasi, kowa kansa yake ɗauka, saboda kowa ma ya je gurin saboda an buɗe. Amma da kuɗuban baya suna cewa in suka doshi gurin za a ƙone su, saboda albarkar sirri da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye na ƙarshen zama. Saboda haka wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da zahiri ne, kuma abin da ake nema daga alƙali kenan, ya aiki da zahiri. Ba zai zo ya ce a gabana ya kashe shi, ba wani lauya da za a ɗauka, wannan ina nan aka yi alƙali, a ba zai faɗa haka ba. Yauwa, sai dai ya ce a ɗauke shari'ar daga kotunsa a kai wata, a kira shi a matsayin shaida, sai ya je can ya ba da shaida, amma ba dai a kotunsa ba. Da haka Ibnu Atiyya ya ce wannan haza laysa bi zambin, sun irin hafawatu ne na malaman tafsiri, Allah ya gafarta musu ya gafarta mana. Saboda haka to me ma'anar wastaghfirullah din kenan? Tunda ba zan ce ai abin da ake nufi wastaghfirullah lil muznibina min ummatika. Nemawa masu zunubi na al'umma ka gafara, wal mutakhasimina bil batil, da wanda suke yin jayayya ta ƙarya, nema musu gafara. An fahimta? Wa mahalluka, kai matsayinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minan nasi, ga mutane, an tasma'a minal mutada'iyaini wa taqdiya bi nahwi ma tasma'u. Ka saurara daga wanda suka ka ƙara, abin da ka fahimta a cikin abin da suka ka ƙara kai hukunci da shi. Wa tastaghfiru lil muznibi, ka nema wa mai zunubi gafara. Wannan kenan. Wasu suka ce a'a, da aka ce wastaghfirillah na kayi laifi ba, a istighfari na zikiri. An fahimta? Yawwa, kamar mutum ya ce kamar mutum kawai ya ce astaghfirullah ta fuskar tasbihi, ba da nufin wai cewa yana tuba daga wani zunubi ba. Wasu ƙaulin suka ce alhidabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam wal muradu bani Ubairika. Yawwa, magana ake da nan, amma abin nufi shi wannan barawan da ya sata ake cewa ya nemi gafara Allah, ya yi laifi. An fahimta? Kamar faɗin Allah ya nabiyu taqillaha ko? Yawwa, duk da irin waɗannan ayoyin. Wala tujadil an allazina yaqtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Duka su ma wannan ayoyin suka biyo wancan. Kada kai jayayya yarda da shi, Allah baya ɗaukaka ambaton wanda ya kasance wannan ita ce ɗabi'arsa. Yastakbuna minan nas wala yastakbuna min Allah wa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhida. Yayin da su shi wannan Abu Umata ya saci wannan silke, ya je ya haƙa rami a gidansa ya ɓoye shi a ƙarƙashin ƙasa. To sai wannan ayar ta sauka cewar suna ɓoye wa mutane, suna jin kunyan mutane, amma ba sa jin kunyan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala wa huwa ma'ahum raqibun hafizun alaihim, yana lura da su, yana kula da su. Suna ɓoye wa mutane, yastatiruna, suna karuwa.
Wato amma Allah tabaraka wa ta'ala ba za su karu gare shi ba, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa a wata ayar cewa Allah ya san kowa da komai, da wanda ya bayyana, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaqbin bil layli wa saribun bin nahari, duk ɗaya ne a gun Allah. Kai ne yake da bambanci a gurinka, wanda ya bayyana a fili da wanda yake da daddare da wanda ya ɓuya da shauransu, wannan duk ɗaya ne a gun Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, ko wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. An ja ha antum ko ana kwana? Ana kwana? To ai lokaci yayi ko? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.